Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi. Kashi na 53, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Naja'atu ƙasa ta da kanta tana nadama maganar da ta faɗa wa Maman Sajida. Dan sai bayan ta faɗi maganar ne ta gane kamar bata kyauta ba. Ta san halin Maman Sajida. Mace ce mai karamci da mutunci. Ita ce za ta faɗa wa wani haka. Likita ne ya shigo ɗakin hannunsa riƙe da wata farar takarda. Ya miƙa wa Maman Sajida da faɗin, duk wasu bayanai na cikin takardar nan. Idan kun duba za ku gani. Maman Sajida da Maman Ladi ba sa jin Turanci sosai, shi ya sa ba su fahimci rubutun da likita ya yi a jikin takardar ba. Naja'atu ta karɓi takardar tana dubawa, gabanta ne ya faɗi. Ganin kuɗin gadon da ta kwanta yini guda 10,000, kuɗin magungunan ta 7,500. Ƙasa ta yi da kanta tana jin nauyin faɗa musu abin da ke rubuce a takardar. To a ina Maman Sajida ta ga 17,000 yanzu? Gabaki ɗaya jarin abincin siyarwarta bai fi na 20,000 ba. Da shi take ci take sha ita da 'ya'yanta. Yanzu idan ta sanadiyyar ta ta ruguza mata sana'ar ta, me za ta ce? Jikinta ne ya yi sanyi sosai, ta tsira wa takardar ido tana tunanin yadda za a yi. Maman Sajida ta ce, Naja'atu, me dakta ɗin ya rubuto? A ɗan sanyaye ta ce, Maman Sajida, me yasa kuka kawo ni private hospital ba ku kai ni na gwamnati ba? Maman Sajida ta ce, Naja'atu, tsorata ne da yanayin yadda na ganki. Shi yasa na yanke shawarar kawo ki asibitin kuɗi domin a yi gaggawar duba ki. Sanin da na cewar idan na gwamnati muka je, kafin ma mu samu kati babban aiki ne. Sannan idan muka je gurin ganin likita, nan ma sai mun ɓata lokaci, shi yasa kawai na yanke wannan shawarar. Wasu hawaye masu zafi suka sauko a kumatunta, gaskiya ta tabbatar da cewar Maman Sajida masoyiyarta ce, har ta mutu ba za ta taɓa mantawa da karamcinta ba. Shiru ɗakin ya Maman Sajida jikinta ya yi sanyi, ita ma tana jin tsoro da fargabar abin da ke iya zuwa ya dawo. Ta ce, nawa ne kuɗin gadon da na magani? Insha Allahu ba zai gagara ba. Ta kalle ta tana girgiza kanta ta ce, 17,000 ne da 500. Maman Ladi ta riƙe bakinta cike da mamaki ta ce, 17,000 har da wata 500 a kai? Tabɗijan. Ko awa 4 baki yi a kwance ba har kin ci wannan kuɗin? Naja'atu ta ce, ba kuɗin gado ba ne kaɗai, har da na magani. Mama Ladi ta ce, duk da haka dai wallahi da tsada. Haba, abin ya yi yawa, 17,000 fa ba kaɗan ba ne gaskiya. Asibitin nan suna da tsada, tabɗijan. Maman Sajida ta ce, duk mu bar maganar don Allah. Ko nawa suka rubuta ai haƙƙinsu ne, tunda dai mu muka zo neman taimako kuma sun taimaka mana a lokacin da muke buƙata. Bai kamata mu tsaya surutu ba. Yanzu ni abin da ke hannuna gabaki ɗaya 7,000 ne. Dama na ajiye su saboda wata matsala. Amma yanzu zan koma gida zan ɗauki buhun shinkafar da na siyo shekaran jiya. Zan kai wa mai gari mai kanti ya siya. Na san idan na siyar za a haɗa kuɗin. Girgiza kanta ta shiga yi ta ce, kin san Allah Maman Sajida, ba za ki ruguza sana'arki a kaina ba. Ban amince ki sayar da shinkafarki ba. Maman Sajida ta ce, to ya kike so a yi? Kin san dai babu wanda zan je gurinsa da buƙatar ya bani aron kuɗi ya bani kai tsaye. Mutane yanzu kwata-kwata ba sa ba da bashin kuɗi. Naja'atu shiru ta tana tunanin yadda za ta yi. Gaskiya ba za ta bari Maman Sajida ta rusa sana'arta a kanta ba. Tunani ta shiga yi ko ta kira Abba Magaji a waya ta faɗa masa halin da take ciki. Girgiza kanta ta yi, gaskiya ba za ta iya kiransa a waya ta faɗa masa cewa ya taimaka mata da kuɗin magani ba, saboda ta san halin masifarsa. Kuma ba ta manta cin fuskar da ta yi masa ba, tana jin kunya sosai. Ɗaya ɓangare na zuciyarta ya ce mata kawai ki kira wayar Abba, Abba zai taimaka miki. Tunda dama shi mai tausayi ne, zai iya turo da kuɗi a biya asibiti kuɗinsu. Ajiyar zuciya ta sauke tana tunani kamar wannan shawarar da ta yanke ita ce shawarar da ta dace. Don gaskiya ba za ta amince da shawarar Maman Sajida ba. Suna tsaka da tunanin mafita likita ya sake shigowa ya kalli Maman Sajida da faɗin, Hajiya, ku muke saurara tuntuni mun sallame ku. Ku muke jira tuntuni mu sallame ku, ku biya asibiti haƙƙinsa. Murya na rawa Maman Sajida ta ce, Dakta ka yi haƙuri, yanzu zan je gida, insha Allahu kafin 10 na dare zan kawo maka kuɗin. Dakta ya ce, ni 9 tana yi na tashi daga aikin, wani ne zai maye gurbina. Kuma kuka kwana to kuɗinku ya ƙaru, za ku biya 27,500. Maman Ladi ta zare ido tana kallon sa, ita kuwa Maman Sajida miƙewa ta da sauri tana faɗin, insha Allahu yanzu zan dawo. Dakta ya kalli agogon hannunsa da faɗin, okay, idan kika wuce 9 baki dawo ba to ba za ki same ni ba. Yana gama maganar sai ya juya da niyyar fita. Dakta Muryarta ta katse musu hanzari daga shi har Maman Sajida da take ƙoƙarin bin bayansa domin tafiya. Duk suka jiyo suna kallon ta, ta ce, "Idan babu damuwa ina buƙatar ka bani aron wayarka. Zan kira mahaifina da ita, insha Allahu za a tura maka kuɗinka." Dakta ya yi kasake yana kallon ta kafin ya ɗan ɗage kafaɗarsa, ya ɗauko wayarsa da ke gaban aljihun rigarsa ta likitoci, ya ƙarasa har bakin gadon da take zaune ya miƙa mata. Ta karɓa a sanyaye. Tana dubawa, dama kafin ya bata wayar sai da ya cire mata security da yake kai. Tana tararrabi da fargaba ta sanya lambar Abba Abbas ɗin a wayarta. Ta shiga. Wurin kira gabanta na wani irin faɗuwa ta shiga kiran wayar. Dab da za ta katse aka ɗaga. Ta sauke wata zazzafar ajiyar zuciya tana jiran ta ji muryarsa, sai kawai ta ji muryar mace mai tafe da iya yi da feleke tana faɗin, "Waye yake magana?" Gabanta ya dinga dukan uku uku, wace ce wannan? Take tambayar kanta. Ta san muryar Halisa kuma ta san muryar Sadiqa, Musaddiq, Mufida. Muryar wannan mai maganar ne bata tantance ba. Zuciyarta ta yi saurin faɗa mata cewar amaryarsa ce. Ji ta idanunta na neman rufewa tsabar fargaba. Ta yi gum da bakinta ta kasa magantuwa. Tana jin muryar Zainab sai magana take yi amma uffan ta kasa cewa. Zainab ta ce, "To, ikon Allah, waye wannan ana ta magana yana ji ya shiru?" Tsaki ta ja ta kashe wayar. Naja'atu ta shiga rarraba idonta a ɗakin, gumi na tsatstsafo mata. Dakta ya ce, "Ke nake saurare. Na ji kamar an ɗaga wayar ana magana kuma baki ce komai ba." Da sauri ta dawo hankalinta ta ce, "Yi haƙuri dakta, bari na sake kiran wayar, ba na ji sosai shi yasa na kasa magana." "Ok," kawai ya ce. Ya zuba mata ido yana kallon ta tamkar zai lashe ta. Zainab hannunta riƙe da wayar ta kama hanyar fita falo inda Abba Abbas ɗin ke zaune yana hutawa. Tana dab da ƙarasawa inda yake, wani kiran yake ya sake shigowa. A maimakon ta kai masa wayar sai kawai ta ɗaga tare da kara wayar a kunnenta da faɗin, "Waye yake magana?" Naja'atu ta daure da kyar ta ce, "Ni ce." Zainab jin muryar mace ya sa gabanta faɗuwa ta ce, "Ke cewa?" Abba Abbas ya saurin juyowa yana kallon ta jin yadda ta yi magana cikin izza da gadara. Ɓangaren Naja'atu kuwa ji ta tamkar yarinyar ta soka mata wuƙa a ƙirjinta. Jin yadda take wani daka mata tsawa kamar uwarta har ta hasala. Sai kuma ta sassauta zuciyarta ta ce, "Naja'atu." Zainab ta shiru tana mamaki. Naja'atu? Naja'atu? Ta san sunan raɗau a bakin yaran gidan kuma ta samu cikakken bayani a bakinsu da sauran jama'ar gari, tunda dama Hausawa na cewa ko haƙa rami kai ka binne abu to wata rana sai ya fito an gan shi. Duk labarin Naja'atu ta san shi daga farko har ƙarshe, sai dai duk yadda take zungurin mai gidan kan maganar ko da wasa bai taɓa bata wani labarin da ya dangance shi da shi da Naja'atun ba. Oh, na gane. To wa kike nema? Naja'atu murmushin takaici ta yi kai tsaye ta ce, "Ina neman mijinki ne, idan yana kusa ki ba sa wayar zan yi magana da shi." Zainab ta ce, "Okay, kada ki damu." Sai kit ta kashe wayar ta nufi inda yake tana wata karairaya. Ga wani tsadadden murmushi a fuskarta. Zama ta a kusa da shi ta sa hannu a fuskarsa tana shafa gemunsa tare da wasa da karen hancinsa. Ya ce masoyinta, ta ce, "Masoyina, sannu da hutawa." Kafaɗarta ya riƙe, hankalinsa na kan wayarsa da ke hannunta. Ya karɓa yana faɗin, "Waye ya kira ni?" Ta ce, "Wata ce aka samu akasi ta kira lambarka." Abba Abbas bai gamsu da maganar ba, ya ƙura wa lambar ido. Wayarsa babba ce sosai shi yasa daga kowane gari kowace ƙasa aka kira shi sai ta nuna masa. Ganin lambar daga garin Jos ne ya sa ya ɗan shiga mamaki, sai kawai ya tsinci kansa da kiran wayar. Lokacin dakta har ya karɓi wayarsa zai fita kiran ya shigo. Da sauri ya dawo da baya ya miƙa mata wayar. Rai a ɓace ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta ta ce, "Ke dalla malama, ki bawa mai waya wayar. Ki bawa mai waya abarsa mana, wai ke amarya sai hauka kike wa mutane." Ta ja tsaki, "Ki bawa mai waya wayarsa zan yi magana da shi." Muryarta ta dinga dukan kunnensa, ya yi shiru yana sauraron ta har sai da ta gama hayaniyar. Sannan ya gyara murya a natse ya kira sunanta, Naja'atu. Wani irin yar ta ji tun daga saman kanta har zuwa tafin ƙafarta, a sanye ta ce, "Na'am Abba, ina wuni?" Ajiyar zuciya ya sauke da faɗin, "Lafiya lau, ya kike, ya mai gidanki?" Ya nuna kamar bai san abin da ke faruwa ba. Kuka ta sa masa ta ce, "Abba, ba ni da lafiya, ga ni a kwance a gadon asibiti. Likita na buƙatar kuɗi, ba ni da shi, ba ni da wanda zai biya min. Shi ne na kira ka ko za ka taimaka min kamar yadda Allah yake taimaka maka." Jin maganar rashin lafiya ya sa mai mayar da abin serious ya ce, "Ba ki da lafiya, ba ki da wanda zai biya miki kuɗin magani, ina mijinki yake?" Tana kuka ta ce, "Ya sake ni ai." Shiru yayi, dama abin da yake so kenan ya ji daga gare ta. Ya ce, "Yanzu kina ina?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Ina tare da wata mata mai kirki tana taimako na." Girgiza kansa ya ce, "To Allah ya sawwaƙe. Ba ni likitan za mu yi magana da shi."
Ta saurin miƙa wa dakta ɗin wayar, tana jin su suna magana da dakta ɗin yana tambayarsa abin da ke damunta. Dakta ya yi masa cikakken bayani sannan ya faɗa masa kuɗin da ake buƙata. Ya ce yanzu ya tura masa account number nasa zai sa masa kuɗin. Sallama suka yi da juna, dakta ya kalle su a natse ya ce to alhamdulillah, za ku iya tafiya yanzu. Maman Sajida da Mama Ladi suka ce to mun gode. Da sauri dakta ya fita daga ɗakin, su kuma suka shiga shirye-shiryen tafiya gida. Abba Abbas shiru ya da wayar a hannunsa yana tunanin maganar da dakta ya faɗa masa. Naja'atu na ɗauke da cikin wannan lalataccen yaron. Hakika wannan al'amarin ya tsaya masa a rai matuƙa. Ba wai yana kishi ne da faruwar hakan ba, ya san Allah ba yanda baya tsara al'amarinsa. Yarinyar kawai yake tausayawa. Haɗuwar jininsu da yaron da duniya ta san mutumin banza ne, ko da yake Ubangiji kan saukar da shiriya a kan bayinsa a lokacin da ya so. Wannan dalilin ya sanya ya ji zuciyarsa ta yi sanyi, sai kawai ya yi addu'a kan Allah ya shiryi Bash ɗin. Ita kuma Naja'atu Allah ya sauke ta lafiya ya sanya rabuwar aurenta da Bash ɗin shi ne alkhairi. Zainab ko kunya ce ta ishe ta, tana jin tsoron kada ya tuhume ta akan me yasa ta yi masa ƙarya bayan ta gane Naja'atu ce ta kira wayarsa. Sai ta ga gabaki ɗaya ma hankalinsa da tunaninsa baya kanta, yana can wani tunani na daban. Sai 10 saura na dare suka isa gida, Maman Ladi kai tsaye gidanta ta wuce saboda ta san mijinta ya dawo kuma bata faɗa masa za ta fita ba, tunda ba ta da waya. Yanzu babu laifi sun shirya sun daina faɗa sosai duk a sakamakon nasiha da Naja'atu ta yi mata. Maman Sajida ganin mutane sun cika rumfar kwanon siyar da abincinta ya sa ta sallame su da faɗin yau babu abinci sai gobe idan Allah ya nufa. Ɗan Talle ya nufo inda suke ya sha shaddarsa ‘'yar rini, hannunsa riƙe da muƙullin lifan ɗinsa. Yana washe baki ya ce Maman Sajida, dama wannan ƙanwar taki tana nan? Maman Sajida ta ce i, tana nan. Ɗan Talle, ya gida ya iyali? Ya amsa idanunsa tsaye a kan Naja'atu. Ya ce ‘yan mata, ya kike, ya gari, ya jin daɗi? Naja'atu duk da halin ciwo da take ciki sai da ya ba ta dariya. Wai shi dole sai ya burge ta. Ta lura mutumin yana so ya wuce gona da iri ta ce lafiya lau. Jin daɗi na gurinku. Ɗan Talle daɗi ya ishe shi ya kalli Maman Sajida ya ce, yau babu abinci, na ga alamar ma kamar daga unguwa kuka dawo ko? Maman Sajida ta ce wallahi kuwa mun je wani guri ne. Ya ce to babu laifi, bari na je na dawo. Kada ku rufe gida da wuri. Maman Sajida ta ce to shi kenan. Ya juya da sauri ya nufi inda lifan ɗinsa yake. Su kuma suka shiga gidan. Maman Sajida na faɗin wahalalle kawai. Ya fito ya bar iyalinsa yana biye-biyen gidajen abinci. Gabaki ɗaya ɗan Talle bai yi ba wallahi. Naja'atu murmushi dai ta ce ni kam gani ne ma kamar son ki yake. Maman Sajida na ƙoƙarin buɗe bakinta ta ce ai ko maza sun ƙare a duniya ba zan auri ɗan Talle ba. Gara na yi ta zama a haka. Walid da Sajida tuntuni sun yi bacci, da yake Walid na da wayo shi ne ya musu shimfiɗa, ya ɗaura musu net suka kwanta. Ita kuma Maman Sajida kicin ta nufa da sauri, da yake tana da ƙaramin gas sai ta fara ƙoƙarin ɗora ruwa ta dafa musu indomi. Sai kawai suka ji sallamar ɗan Talle daga waje. Maman Sajida ta ce Naja'atu, ga shi can ya dawo, ko za ki ƙoƙarta ki je ki ji da me ya zo. Naja'atu ta ce raba ni da wannan guy ɗin Maman Sajida, ki daure dai ki je kada ya ce an masa wulaƙanci. Maman Sajida ta ɗauki mayafinta ta fita, minti 5 sai ga ta shigo hannunta riƙe da manya-manyan ledoji. Ɗan Talle ya je ya kashe musu kuɗi gurin siyayyar kayan ciye-ciye gami da kayan masarufi. Sosai Naja'atu ta dinga mamakin siyayyar ta fita 5,000 haka kawai bai kai gidansa ba ya zo yana ba wa duniya. Kai Allah ya shiryi mazan da ke wa iyalansu mugunta suna bayarwa a waje. Maman Sajida ta ce kaɗan kika gani in dai ɗan Talle ne kuma wannan hidimar da yake yi da biyu yake. Wallahi ko shakka ba na yi saboda ke yake yi. Naja'atu ta shiga girgiza kanta tana mamakin al'amarin wasu mazan. To sai da suka zo kwanciya Maman Sajida take tambayar ta ɗazun da wa ta yi waya a asibiti. Naja'atu kai tsaye ta ce mahaifinta ne. A nan Maman Sajida ta ce na faɗa miki dama su ma iyayen naki suna can hankalinsu a tashe. Don Allah ki haƙuri ki koma gare su ko kya samu nutsuwar zuciyarki. Idan kina zaune a garin nan lalatattun maza irin su ɗan Talle za su yi ta kawo miki farmaki. Ta ce Maman Sajida insha Allahu zan tafi gida amma sai jikina ya warware tukunna. Maman Sajida ta ce to Ubangiji Allah ya baki lafiya mai amfani kuma ya raba ki da abin da ke cikin ki lafiya. Bayan wata 2 cikin Naja'atu ya yi wata 4 da 'yan kwanaki. A lokacin ne Allah ya azurta Zainab da samun nata cikin. Murna a gurinta tamkar me. Shi ma Abba Abbas ɗin sosai ya nuna farin cikinsa akan Ƙaruwar da ya samu ya shiga lallaɓa ta gami da nuna mata so da kulawa. Yarinyar ta samu sake sosai, sai abin da take so take yi a gidan. Halisa ta sake shiga cikin wani irin hali na tashin hankali da damuwa. Don duk ƙoƙarin sauke haƙƙinta da mai gidan yake yi, gani take yi kamar baya adalci a tsakaninsu. Tana ganin tamkar ya fifita Zainab ɗin a kanta. Lokaci guda ta wata iriyar rama mara kyawun gani. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.